أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwana musulmai, maza da mata, manya da yara irina da muka haɗa a wannan majalisi mai ɗumbin albarka, ba don komai ba sai don ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma na watan Ramadan. Wanda idan ban manta ba, yau za mu tashi a ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ne, wa idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an. Amma kafin nan zan so Alaramma ya karanta wannan aya. Alaramma, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa iza sa'alaka ibadi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka a kaina, anni, a kaina ni ubangijinsu, ka faɗa musu cewa wai ya saka ibadi anni fa inni qarib, cewa ina kusa da su, su sani cewa ina kusa da su. Ujibu da'watad da'i iza da'an, ina ansan addu'an dukkanin wanda ya roƙi addu'ana. Allah subhanahu wataala ya ce, amma da sharadi, su amsa ma ni ma kirana, ni kuma zan biya musu bukatunsu, kuma su imani da ni, la'allahum yarshudun, su sa a zuciyarsu cewa tabbas za su shirya. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. To wannan aya malamai suka ce idan aka ce sa'ala, Allah subhanahu wataala ya ce wa iza sa'alaka ibadi, wato idan suka tambaye ka, ai kalman daga sa'ala ce, daga sa'alu, su'alan, sa'altu, mas'alatan, wata matsala, wani tambaya da mutum ya tambaya kanta. Na to mas'ala, ka tambaye mutum abu, zai iya neman ka tambaye shi na roƙo, zai iya zama ka tambaye shi na ƙarin bayani, ko dai wani abu can, duk ana amfani da sa'ala. To da Allah subhanahu wataala ya ce ibadi, a nan yana maganan bayina wanda suka tsarkake kawunan su dan mutane, bayin Allah subhanahu wataala. Kuma kalmar ibad shi kuma yakan ɗau ma'anan bawa ne, shi yakan ɗau ma'anan bawan Allah wanda shi bawan Allah ne sosai, mutumin kirki. Kuma yakan ɗau ma'anan bawa wanda ke aiki, kuma jam'in bawa wanda ke aiki shi dama mun san shi ibad ake cewa. To malamai suka ce me dalilin saukan wannan aya? An ko daga Jarir cewa wanda cikin mutane, wato Abdullahi bin Hamid bin Abdullah, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a qaribu rabbuna, wai ubangijinmu Allah subhanahu wataala yana kusa da mu? Mu ji, in kuma baya kusa da mu, to a kira mana shi mana. Ya Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. Mutum da yana tambaya kan Ubangiji ne, wai da salaka ibadi anni, to kace fa inni qarib, ina na kusa da su. Ji guda wata da'iza da dan ya roke ni, to ka san cewa zan biya maka bukatanka. Amma kai ma da sharadi, idan ka mun wani abu, idan ka bi ni ka bauta min, idan ka roke ni zan biya maka bukatunka, inji Allah subhanahu wataala. Wanda Abdurrazzaq bin al-Hasan ya ce, qala ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aina rabbuna? Fa anzala Allah subhanahu wataala hadhihi al-aya. To Malam Abdurrazzaq Ya rawaito cewa lallai Hassan ya rawaito daga cikin jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sabon manzon Allah, sai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: aina rabbuna, wa ina Ubangiji yake? Sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya: Ubangiji ku sani cewa yana kusa da ku nan yake. Na'am, Allah subhanahu wataala, malamai suka ce wannan shine dalilin saukan wannan aya, wanda shi kuma Malam Ata ya ce wannan aya lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce ud'uni astajib lakum, sahabbai sai suka ce qalu lam na'lam aina sa ayi sa. Allah ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan biya muku bukatunku idan kuka roƙe ni sandan nan. To ana za a roƙi Allah? Sai ka fita bakin naki inda ba silin za ka ɗaga hannu, ko ina za ka yi wannan? To sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da wannan aya: ba sai ka fita ba, ba sai ka sha wahala ba, ka sani cewa yana kusa da kai, domin Allah subhanahu wata'ala yana kusa da kai, ya fi hablul warid ɗinka kusa da kai ma. Na'am. To me sharhi da bayani na wannan aya? To an waito daga Sa'id, to lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min muslimin yad'u Allah azza wa jalla bi da'watin laysa fiha ithm, cewa ba wani musulmin da zai ce ya roƙa Allah subhanahu wata'ala wai Allah bai biya mishi wannan bukatun ba, idan musulmi ne. Duk an da'a da musulmi yayi, in dai ba yana mai laifi ba, wani da addu'an nan ba ta shari ba ce, to Allah subhanahu wataala sai ya biya mishi wannan addu'a, sai ya biya mishi bukatun shi. Mutum zai ga ya roƙa Allah, ya roƙa Allah, mutum ya ce shi Allah bai biya mishi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san abin da muke kenan. Mutum ya ta addu'a ya ce shi yayi ma Allah bai ansa ba. Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abin da mutum zai yi addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya jinkirta mishi wannan addu'a, ya jinkirta ta zuwa ga wani lokacin. Ila kawo ga Allah, Allah ka sa ka samu kaza, sai kaga Allah ya baka ba, zai zama a wannan lokacin idan ya baka shi zai ka iya samun matsala, za ka iya koko wata gona iri ko wani bungala, sai Allah ya hana ka. To gaba sai Allah subhanahu wataala ya baka shi, ko Allah subhanahu wataala ya juya maka wani addu'an, ya tunkuɗe maka wani cuta da ke tun faru ka. Kila kawo ki Allah, Allah subhanahu wataala ya baka kuɗi, ya baka wannan. To sai ga kana cikin hanya wani hatsari ya zo, Allah subhanahu wataala ya tsaye ka. To ka bincika, zai iya zama wannan addu'an da kai Allah subhanahu wataala sai canza maka ita, sai ya tunkuɗe maka wani cuta da ke nufanka da wannan addu'an naka. To kada musulmi ya ce, mumini ya ce ya addu'a Allah subhanahu wataala bai amsa mishi ba. Allah subhanahu wataala ya amsa mishi wannan addu'an nashi, amma ta wata hanya za a iya juya ta ta koma wani abun, ko wani abun ya aiki a matsayin wannan addu'a. Na'am. Wa qala Imam Qurtubi, a wannan aya Shek Imam Qurtubi ya ce qauluhu ta'ala, wannan aya Allah subhanahu wataala da ya ce yana kama da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa li Musa wa Harun, yana kama da abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ga Annabi Musa da kuma Harun alaihi salam, innani ma'akuma asma'u wa ara, cewa ina tare da ku, ku sani ku biyun nan, asma'u, ina ji kuma ina ga duk abin da ke faruwa. To saboda haka kai ma musulmi ka sani cewa Allah subhanahu wata'ala yana jin komai kuma yana ganin komai da dukkanin abin da yake faruwa da kai. To kar ka yanke ƙauna cewa Allah subhanahu wata'ala ba zai biya maka bukatunka ba. To mu kuma wannan al'umman sai Allah subhanahu wata'ala ya ce manzon Allah: wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watid da'i idza da'a. Wa ana bi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yustajabu li ahadikum ma lam yajil li qawli da'wa, cewa ana amsa ma ɗayanku addu'a ma lam yajal li qawli da'wa falam yustajabu, cewa ku sani cewa Allah subhanahu wata'ala na amsa muku dukkanin addu'an da kuka roƙe shi. Kada mutum ya yanke ƙauna ya ce ai na roƙa falam yustajab li, na roƙa, na roƙa, Allah subhanahu wataala bai amsa ba, to na cika ƙauna ma na san ba zai faru ba. Ina ka nace, Allah subhanahu wataala yana son naciya. Ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, Allah ya ce kai, wannan ya roƙe ni, ya roƙe ni, ya roƙe ni, ya ɗan da wasu yina, to a biya mishi buƙatar shi, a mishi abin. Allah yana son ka nace gun addu'a, ba son ka gaji da addu'a. Wani Abdullahi bin Amru, to an waito daga Abdullahi dan Amru ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alqulub awiyatun bi ba'dha aw ala ba'd, fa idza sa'altum Allah subhanahu wa ta'ala la yastajib li 'abdin da'ahu an zahri alqalb gafil, cewa idan mutum Zo ga Allah yana mai maka kwani shi da kai yana ma tunanin Allah zai amsa mishi ba. Allah subhanahu wataala ba zai biya mishi wannan bukatun nashi ba. Amma ya zama kana da yaƙinin cewa Allah subhanahu wataala ya biya maka ma wannan bukatun naka. Kuma tabbas zaka ga Allah subhanahu wataala ya biya wannan bukatun. Wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salasatun la turaddu alaihim du'a, mutane uku ne wanda ba a da musu da addu'ansu, idan suka addu'a su Allah subhanahu wataala yana amsa ta. Waye na farko? Imamul adil, shugaba mai adalci, wanda yake adalci, to idan ya roƙa Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala zai masa abin da ya roƙa. Sannan as-sa'im hatta yaflu, wanda yake yin azumi har ya sha ruwa. To lokacin da ka kame bakinka, to tun daga asuba kafin a sha ruwa, wannan tsakanin lokacin idan ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatunka ko me ka roƙe shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa da'awatul mazlum, sai addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda mutum ya cire imani, ya cire mutunci, ya zalunce shi, ya gudu, to ya sani cewa shi wanda aka zalunta idan ya ɗaga hannu ya roƙi Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala zai biya mishi bukatun shi. Mutum ne ya samu ba mutum ce kai wani wayan na ka ce kai ba za ka ba da ba, za zo maka ƙwace dan ƙarfi da yaji, to a ƙarshe ya fi ka ƙarfi dan ne kai amsa. To kaga wannan lokacin ko me ka roƙi Allah wannan mutumin sai idan tsawo ka ce Allah ya saukar daga sama ta kashe shi, Allah subhanahu wataala ko me ka roƙi Allah. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam ya ce to wayannan mutane ukun, wayannan lokutan idan mutum ya roƙi Allah subhanahu wataala ana ansa mishi addu'an shi. Domin Allah subhanahu wataala ba zai bari wannan mutum ya ɗaga hannun shi zuwa ga sama ba, ba buɗe mishi abubuwa ba sama, hanyoyin sama duk an buɗe su, addu'an nan su shiga, Allah subhanahu wataala ya biya mishi su ba. To qauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wataala ya ce fa inni qarib, ai bil ijaba, ina kusa da kai da biya maka bukatan ka, kana yi zan biya maka wannan bukatan naka. Wakili wasu kuma suka ce ai bil ilmi ne, da sani, Allah yana san da dukkanin abin da kake. Wasu kuma suka ce Allah yana kusa da kai da cewa kana yi za a biya maka. To Allah subhanahu wata'ala ya ce ujibu da'wata da'i za da'ani, wato ina karɓan ibadun bayina. Wasu kuma suka ce wato ina karɓan addu'an bayina. An wato daga Ubada, wato ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba al'umma na abubuwa uku wanda Allah subhanahu wata'ala bai ba wasu al'umma ba sai ma annabawan al'umma. Annabawan Allah subhanahu wataala ya ba, ba mutanen al'umman ba, amma mu Allah subhanahu wataala ya sai ba mu. Mun fahimta haka akwai abubuwan da mu al'umma manzon Allah Allah ya ba mu, amma idan muka duba wannan abu muna ganin shi hayyinan ne, amma ho inda Allah azim, a gurin wannan ƙaramin abu ne, amma gurin Allah babba ne, ba wanda yake ba wannan sai annabi. Mu kuma mu ɗin nan mu Allah subhanahu wataala ma ya ba mu shi. Na farko shine ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku roƙe ni zan biya muku bukatun ku, zan amsa muku addu'an ku. To wannan al'amari ba wani al'umman da aka ba sai dai a ba annabi shi. Shi ne Allah subhanahu wataala yana cewa ud'uni astajib laka, kai kaɗai ne a cikin mutane za ka roƙe ni in biya maka. Mu kuma sai Allah ya ce ud'uni, mu dukan mu idan muka roƙi Allah zai biya mana, ba sai dai kai ɗan mutum ɗaya ba, ba sai mun je gun annabi ba, mu kanmu idan muka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala zai biya mana. Sai Allah ya ce astajib lakum, su kuma sauran sai Allah subhanahu wataala ya ce astajib laka, kai ne ka kai an sa da. To amma mu da muke al'umman manzon Allah, sai Allah subhanahu wataala ya ba mu fallan da aka ba mu annabawa, sai to ku kuma roƙe ni zan amsa muku. Wannan shine falla ta farko da Allah subhanahu wataala ya ba wasu annabawan, mu kuma sai Allah subhanahu wataala ya ba mu shi a matsayin abu ne ma mai sauƙi, muna roƙon Allah da ya mana buƙatu. Wanda kuma na biyu daga cikin fallan da Allah ya ba al'umman manzon Allah ya ba sauran ba shine duk wani annabi dan Allah ya goshi, Allah yana jin mishi ma ja'ala alayka fi din min haraj. Wannan addinin da Allah ya baka, baka da ma baka da bakin ciki akai. To fa sai Allah subhanahu wataala ya ce ma ja'ala alaikum fi din min haraj. Sai Allah ya yi da mu ba mu da wani bakin ciki a wannan addini. To su kuma tan sai da ce mu annabi wannan, mu kuma sai Allah subhanahu wataala ya ce mana saboda mu falilan mu ta kai a mana hakan, saboda mu ne muka zo a al'umman fiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda dukkanin wani annabi Allah subhanahu wataala in ya ƙoshi yana ce mishi ka zamo mai shaida ga mutanenka. Mu kuma dukkan mu Allah subhanahu wataala sai sanya mu Shuhada'u 'alan nas, masu shaida Musa ga mutane. To kaga idan muka lura har addu'a su a wancan lokacin, kai duk addu'an da zaka Allah bai amsa maka, sai ka je dole gun annabi. To mu kuma wannan lokacin fa sai Allah subhanahu wataala ya ba mu daman za mu roƙa kuma za a amsa mana. Ud'uni astajib lakum. To kuma Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya da ke ƙara tabbatar mana in mun roƙa Allah zai mana. Allah subhanahu wataala ya ce wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watid da'i iza da'a. To qawluhu ta'ala, to da Allah subhanahu wataala ya ce falyastajibu li, Malam Abu Waja sai ya ce abin da Allah yake nufi shine falyulabu da'wati, su ma su amsa wannan kiran tawa da nake kiran su gare ta, wato shine su amsa musulunci. Na kira abu Allah abu ma na ci abini abu manzo na, to sai haka shine abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata, shine sharadi dan kana so ka roƙi Allah subhanahu wataala Allah maka abin da kake so. Ba ka zama kana mai zinubai ba, kana da abin da kaga dama kawai ka ce wai za ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya maka bukatan ka ba. Wannan shine sharadin in kana so. Na'am. Wanda ko malamai suka ce to Allah subhanahu wataala ya ce a roƙe shi ya amsa. To a wasu lokuta ne za ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya biya maka bukatunka? To malamai suka ba mu hadiya suka ce daga cikin mafi aglabin lokacin da mafi rinjayen wanda idan kai addu'a Allah zai biya maka bukatunka, zai maka abin da kake so, suka ce na farko waqtus sahur, lokacin da mutum yake yin sahur. To idan ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ka mun kaza da kaza da kaza, to Allah subhanahu wataala ya maka wannan abu. To da lokacin sahur ne. Lokacin fitr, lokacin buɗe baki, shi ma idan ka roƙi Allah, ko me ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya maka shi. Sannan kuma suka ce ma baina azan wal iqama, tsakanin azan da ake da iqama, shi ma a wannan lokacin idan ka roƙi Allah subhanahu wataala, ka sani cewa Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatunka. Kuma baina zuhri wal asr, tsakanin sallan azhar da asr, wannan faraga wanda baka kuma a wannan lokacin, idan ka zo na kai ta nafulfuli, kai ta roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya maka, to Allah subhanahu wataala zai maka. Wa fi yawmil arba'a, a ranar Laraba ma rana ne mai albarka wanda idan ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai biya maka dukkanin abin da kake so ya biya maka. Wannan tana cikin falalan da Allah subhanahu wataala ma bai ba ko ta rana ba. Ranar Laraba ranar da ake biyan addu'a ne idan ka roƙi Allah subhanahu wataala. Wa halatu safar, da halin tafiya, ko ya mutum ya tashi zai yi tafiya tsakanin nan zuwa nan, zai je wani gari ya roƙi Allah subhanahu wataala, to Allah zai biya mishi bukatan shi. Kuma sai sa ake son idan matafi ya zo a ce kai ka fara mana addu'a, tunda kai ne matafi, to addu'an matafi karɓaɓɓiya ce. Sannan malamai suka ce wahalatul marad, idan mutum yana mara lafiya, ka dage in baka lafiya kai ta addu'a ga Allah subhanahu wataala. Ko me ka roƙi Allah, Allah zai biya maka shi. In dai kana halin ciwo, kana kwance baka da lafiya, ciwo mai tsanani, ka samu ka daga ka ce Allah subhanahu wataala ka bani lafiya. To idan ka roƙi Allah, to Allah subhanahu wataala zai baka lafiya. Ko me kake buƙata a wannan lokacin zaka roƙi Allah, kuma Allah subhanahu wataala zai biya maka. To wayannan lokuta ne wanda galibi idan ka roƙi Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala zai biya maka dukkanin wani buƙata idan ka roƙe shi a wannan lokuta. Na'am, wanda malamai suka ce Malam Jabir bin Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa daga cikin kwanuka da ake ansan addu'a ba iya ranar Laraba ba ne. Yawmul Islam wa yawmul Sulasa wa arbi'a. Ka samu ranar Litinin kai azumi, kai ta addu'a ga Allah subhanahu wataala idan ka sha ruwa. Wannan addu'a da kai Allah subhanahu wataala zai ansa maka shi ba tare da tsatsayawa ba. Za ka ga wannan ijaba da wuri. Sannan ranar Talata shi ma idan ka roƙi Allah, Allah subhanahu wataala zai ba maka bukatan ka idan kai azumi. Sannan sai ranar Laraba wanda muka faɗa nan kenan, yawmul arbi'a. Yana daga cikin kwanuka uku wayannan kwanuka wanda idan ka roƙi Allah ka yanke ƙauna, Allah subhanahu wataala zai ba maka bukatan ka, kakka cire ƙauna da haka. Na'am, to yan malamai da Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ku roƙe ni, ni kuma zan biya muku bukatan ku, ina kusa da ku, ina tattare da ku, kuna roƙana zan biya muku bukatun ku. To malamai suka ce ma hukumu du'a. To tunda Allah ya ce haka, to hakan na nuna cewa na cikin shi ma addu'a yana da wani hukunci a addinin musulunci. To me hukuncin yin addu'a? Shin dole sai an yi addu'a? Shin in ka ga dama kai addu'a ne ko me? To me hukuncin yin addu'a in ji malamai? Na'am, to hukumin du'a malamai dai duk sun ittifaqi Bisa ga cewa addu'a wajib, yin addu'a abu ne wanda yake wajibi, saboda kasancewan inda Allah subhanahu wataala yake cewa ud'uni astajib lakum. Ai Allah subhanahu wataala ya zo da amri ne, bai zo da mudari ba ko wani abin da yake so wai ko in ka ga maka ba, sai ce ud'uni, ku roƙe ni. Hakan na nuna cewa dole ne ka yi wannan al'amari, dole ka roƙi Allah subhanahu wataala, shi kuma zai biya maka. Domin hadisi ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wataala baya son wanda baya roƙon Allah wani abu. Allah shi ya son a roƙe shi ne. Mutum ne baya son a roƙe shi, mutum ne yake gundiga da roƙe shi. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya fi so kai ta roƙon shi, shi kuma ya ta baka. To sai sa malamai suka ce to sai sa a wannan aya mai to addu'a ma dole ne, dole ka roƙi Allah subhanahu wataala. Duk bayan sallah ka yi addu'a, kafin nan ka yi addu'a, duk ranakun da ka san ana son addu'a ka samu kai azumi, bayan shan ruwa da sahur kai ta addu'a. Insha Allah Allah subhanahu wataala zai biya maka buƙatunka. Wanda kuma da Allah subhanahu wataala ya ce to idan kuka riƙe ni, ni kuma idan kuka amsa kira na, sai in amsa naku kiran. Kun bi ni, kun yi abin da nake so, to kuma idan kuka roƙe ni, zan biya muku buƙatan ku in muku yanda kuke so. To kuma malamai suka ce to idan mutum ya dogara da Allah subhanahu wataala, to komai da yake nema Allah subhanahu wataala zai biya masa. Dukkanin girman buƙatanka, in dai ka dogara da Allah, to ka cika tsoro. Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Cewa man yattaqillaha, wanda ya ji tsoron Allah, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah zai sami mishi wani mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, ya azurta shi ta wata hanyar da baya ma tunani. Man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Idan ka dogara da Allah, ka yadda cewa Allah subhanahu wataala shi da ya yi ka, shi ne zai biya maka bukatunka, shi ne zai maka abin da ka roƙe shi. Idan ka dogara da Allah subhanahu wataala, to ka gama komai naka, Allah zai biya maka shi. Domin akwai wata rana da wani mutum da shi da matan shi aka samu wani matsala, suka yi fada tsakaninsu. To sai ya rubuta mata takarda cewa ya sake ta, ta je. Da dama ta dogara da shi wani, yanzu ya sake ta, dama ba ta da kowa a rayuwanta. Sai ta je za ta san inda za ta yi, ba da shi za ta yi ba. Je. To ya sake ta, ta rasa inda za ta yi. Duk da ta je, a ba mu da buƙata. To sai ta je gidan wani mutum, ta kwankwasa ƙofa gare shi. Tana kwankwasawa sai bawan shi da ya zo, sai ya buɗe, sai ce waye? Sai ta ce ni ƴan uwan mai gidanka ne. Sai ce ƴan uwa? Ai ban san ki ba. Ta ce kai dai faɗa ma shugaban ka ni ƴan uwar shi ce. Ta je sai ta faɗa mishi cewa, sai ya je faɗa ma ogan shi cewa wata mata ta zo ta ce wai ita uktunka ne, ita uwarka ce ta ma jini. Ya ce ina da ƴan uwa ne, ai ni ban da ƴan uwa, amma a da khil ha shigo da ita mu ga me ta ke tattare da ita. Tana zuwa sai ta ce mishi eh ni ce uwar taka. Sai ce ƴan uwa ta ina kuma? Ta ce ni ƴan uwarka ce wanda muka haɗa dangi ta Annabi Adamu. To shine na zo ka taimaka mini, mijina ya sake ni. Sai ya ce to wannan shine wantaka da kike magana, ana cikin faɗa aure. Ce to ni gaskiya ban da wani abu da zan taimaka miki da shi. Ina faɗa mata haka, sai ya ce to na gane, dama komai na mutum fani ne, na mutum na ƙarewa, amma na Allah subhanahu wataala baƙin ne. Wa ma inda Allahi baq, ma indakum yanfudu wa ma inda Allahi baq. Tace abin da yake hannun mutane dama na ƙarewa, Allah shine baya ƙarewa. Kaka da mu zago ka wanda ya fika, wanda shine baka. Tana juyawa sai ce to ki dakata. To ai wannan addu'a nake Allah ma an sita, yanzu Allah ya anse ta kuma ya sa zan baki wannan dukiyar ki koke. Ya ce to wannan abin da ya sa zan baki wannan shine da kika tawakkuli da Allah, kika yarda cewa Allah subhanahu wataala ya sa wannan abu ya faru da ke da mijinki, kika rasa kowa da komai naki, ya sa shi kuma yanzu zan baki wannan. Ya ba ta dukiya mai matuƙan yawa. Ce to ki je. Idan ka dogara da Allah, duk wani abun tsoron da kake jin tsoron shi, in dai da gaske ka dogara da Allah, ka yi imani idan ka roƙi Allah, Allah zai maka. To ko me tunkari kana roƙon Allah, Allah subhanahu wataala shine sun tashi gare ka. Wannan cikin girma da muhimmanci na addu'a. Malamai suka ce to addu'a abu ne wanda yake ma wajibi, dole mutum ya yi ta. Na'am, to malamai suka ce a wannan aya Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa shine mai biyan dukkanin wani buƙatar mutum. Allah a nan na ƙara so ya ƙara nuna mana ƙudura irin buwaya na Allah subhanahu wataala, cewa shine ke yin abun da yake so a san da yake so, ko ana so ko ba a so, ga wanda yake so. Allah shi kaɗai yake wannan. To Allah subhanahu wataala shi nuna mana cewa duk girman abun da kake tunanin kai Kana da shi kana ganin ila Allah ba zai biya ba, to ka roƙe shi, shi ke yi kuma shi zai maka. To Allah subhanahu wataala sai sa a nuna ayan da cewa to shi ne mai amsar dukkanin wata buƙata na mutum, kuma bil ijabati da idan ka roƙe shi ka san da cewa Allah subhanahu wataala zai biya maka. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce cewa ina biyan addu'a, ina biyan ma mutum dukkanin abin da ya roƙe ni, da ya roƙe ni. Malamai suka ce hakan na nuna mana cewa Allah subhanahu wataala yana sane da dukkanin abin da muke. Tun da ya ce haka, domin duk wanda ya ce yana mafi kusa da kai, yana kusa da kai, to a nan malamai suka ce akwai gargaɗi, akwai kuma cin banza. Za a maka bukatan ka, amma ka sani cewa fa tunda Allah ya ce yana kusa da kai, to ka sani duk laifin da kai kuma duk sanda aka ce za a kama ka, kuma yana rubuce, komai ana sani da shi. To nan tunda kawo kago ana sani, amma ka sani fa duk sanda aka samu matsala, Allah subhanahu wataala in ya danƙe ka ba wasa, sai ranar tashin kiyama abu. To malamai a wannan aya suka ce da Allah subhanahu wata'ala ya ce ibadi, yanzu gwanaye suka ce to kalman da Allah subhanahu wataala ya ce ibadi ya zo 16 ne a cikin Alƙur'ani mai girma, in ji gwanaye. Wanda to kenan a hisabi nawa za mu ce? To sai mu iga 10 shine nawa, tunda 16 ne. A ba ja da ha wa za ha da ya, 10 shine ya'un. To shi da fa shine zai zama wawun. A ba ja da ha wa ya ba mu shida. To kaga kenan yawan wannan kalma ta ibadi ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma ya zo a gurare masu matuƙar yawa, kamar Abakar inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kaga ibadi. Ya zo a Ibrahim inda Allah subhanahu wataala yake cewa qul li ibadi allazina. Ya zo a Hijr inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wanda kuma ya zo a suratul Dukhan da yawa cikin Alƙur'ani, ya zo a suratul Zumar, a suratul Saba'i, ya zo a suratul Shu'ara, suratul Ankabut da surori masu matuƙar yawa da Allah subhanahu wataala yake cewa ibadi, ibadi, ibadi. Na wanda to yanzu insha Allah za mu shiga zuwa ga irabi na wannan aya wanda malaman nahu suka faɗa game da wannan aya. Na'am. To Allah subhanahu wataala ce wa iza sa'alaka ibadi. Malamai suka ce alwawu wawul istinafiya. Kaga wannan wawun din wawun istinafiya ne. Iza kuma zarfu zaman. Sa'alaka ibadi fi'lun wa fa'il wa maf'ul. Wal jumla fi mahalli jarri bil idafa. Wa iza sa'alaka ibadi anni jawal majrur muta'alliq bi sa'ala. To Allah subhanahu wataala ya ce fa inni qarib, ka faɗa musu ina kusa da su. Fawun ɗin nan malamai suka ce muqtarinatun bi jawabi shart ne, wal jumla min in wa ismuha wa khabaruha fi mahalli jawabi shart. Allah subhanahu wataala ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata. Da'wata maf'ulun bihi mansub wa huwa mudafun, addu'a mudafun ilayhi wa alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddara, shine alaman kasran. Dama ita ai mudafun ilayhi tana zuwa ne da kasra. Mudafun ilayhi, mudafun ilayhi. Allah subhanahu wataala sai ce wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wati da'i iza da'an. Iza zarfu zaman, ta nuna lokaci. Da'ani fi'lu madi wan nun nun al-wiqaya tikil ismi min injira wal inkisar. To Allah subhanahu wataala ya ce falyastajibu li, fa'u fa'ul istinafiya, wal lam lamul amr, umarni Allah yake yi. To lamun ɗin nan Allah ya ce falyastajibu, fal yastajibu li, su ma to su amsa mun. To kaga nan nana cewa amsa wanda Allah yake magana kai ka bi shi, shi ma ba ga dama ba ne, dole ne sai kai. Lamun ɗin nan lamun ce ta amri. Allah zai biya maka bukatan ka da umarnin cewa ka dole ka roƙe shi kuma zai biya maka. Amma Allah subhanahu wataala ya ce falyastajibu li, lamun ɗin nan na cewa dole kai ma fa sai ka bi Allah, in dai kana so Allah ya biya maka bukatan ka. Allah subhanahu wataala ya ce falyastajibu li, malamai suka ce jawal majrur ne muta'alliq bi yastajibu. Allah subhanahu wataala ya ce wal yu'minu bi ma'tufa ala yastajibu li wa tura bi irabuha. Allah subhanahu wataala ya ce la'allahum. To la'alla malamai suka ce harfun mushabba bil fi'l wa huwa min akhwati inna. Allah subhanahu wataala ya ce hum, ha'un ɗin nan ismu la'alla ne wal mim alamatu jam izuku. Allah subhanahu wataala ya ce la'allahum yarshudun wal jumla fi'liya fi mahalli khabari la'alla. Wannan shine maganar da malamai na hau suka yi a game da wannan aya. To yanzu za mu tashi ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa uhilla lakum lailatas siyami rafas ila nisaikum. Alaramma tafaddal mashkur.
أهل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته يتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce uhilla lakum lailata siyami rafasi ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtaluna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل فلا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلكم يتقون. Na'am. Malamai suka ce wannan aya Allah subhanahu wataala ya saukar da ita ne saboda sahabbai na abubuwan da suke yi na sun tilasta ma kansu abin da Allah subhanahu wataala ba shi ne ya tilasta musu shi ba. Sun sa ma kansu dole idan mutum ya yi bacci ba shi ba saduwa da matar shi, ba shi ba cin sahur. Shikenan in dai kai bacci. Muka cewa in dai aka sha ruwa, ƙila an sha ƙarfe 6, to a ce ai rashin sa'a baka sha ruwa ba ƙarfe 7 ka ce a baka abinci, aka rashin sa'a ka kwanta ka fara bacci, to kuma shikenan ka kulle bakinka, ka ɗau azumi kenan har sai an ƙara shan wani ruwan kuma. In kuma tun shidan ka fara bacci to shikenan ka kawai ci gaba, ba wani maganar shan ruwa kenan. To su wannan aya sun kada ta ne saboda su abin da suka farlanta ma kansu na mutumin da ya kasance mai yawan aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka waye gari ya ga mutumin na kasala yana luku-luku, manzo Allah ce a'a to ya haka wani lafiya kuwa, na ga yau baya aiki da kyau. Ce ai ya manzon Allah, jiya bayan an sha ruwa to ba abinci, na kuma daɗe ina ta aiki da yamman nan, to sai na je gurin mata na ce mata shin akwai abinci? Ta ce eh, ɗaya ta je ta dubo. To sai na ɗan shingiɗar da kaina akan abin shimfiɗa, to kafin ta dawo bacci kuma ya ɗauke ni. Ta dawo ba da mun cin abinci, na riga na yi bacci. To shine yau da safe ka gani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka. Sai manzon Allah ya shiru, manzon Allah ya fara zubar da zufa ana saukar mishi da aya. Shine Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya na uhilla lakum lailata siyami rafasi ila nisaikum wanna libasun lakum wa antum libasun lahum alima Allahu annakum kuntum taqtaluna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Ku da kun fagalanta ma kanku wannan, Allah subhanahu wataala ya san da abin da kuke yi, ya san da daddare kukan tashi ku ci abincin naku bayan ga abin da kuka sama kanku, ya san kukan tashi da daddare ku sadu da matan naku. To dai dama Allah ya kale ku ne ga iyankalin ku. To yanzu idan kun yi ba laifi. Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan aya. To saboda ƙarancin lokaci a nan za mu dakata, idan mun zo gobe za mu ji maganganun da malamai suka yi daban-daban a game da wannan aya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma Allah ya haɗa kawunan dukkanin al'umman musulunci gabaki da alfarman sayyidu salat Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikan kakana Sheikh Ali Mai Yasin Zaria ya gafarta masa, kuma ya jikan mahaifiyana Sayyida Amina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Salli ala Muhammad. Amin.
Allah ya ƙara faɗin ƙirji. Darajar manzon Allah.
Wannan wata na Ramadana da muke ciki, Allah ya sani mana abin da za a yi.
Amin. Alhamdulillah, sharaha da ta ja a kafa daidai. Allah ka yassare mana al'amuran rayuwa.
Za mu cika da Fatiha da Salatul Fati dukkanin masu buƙata.
Amin. Fatiha da Salatul Fatihi baki ɗaya.
Da wannan zawiya Allah ya karfafe ta, Allah ya ƙara mata ɗaukaka.
Amin. Amin saboda
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riko da hannayen Sheikh. Allah ya mishi albarka, Allah ya karfafe shi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. Allah ya taimake ka ko makarantar Zazzau. Allah ya riko da hannayen shi. Ayyuka na alkhairi da yake, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya taimake shi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye shi daga dukkanin sharri. Allah ya biya mu kowa dukkan bukatun shi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات، تقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الأرض والممات. اللهم لك الكل وبك الكل ومنك الكل وإليك الكل وأنت الكل وكل الكل برحمتك يا الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Allah Allah Muhammad ya rabbana. Allah ya saka da alheri.
Limamin Zazzau, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa kuma gida lafiya.
Limamin Ƙofar Galadima.
Na?
Limamin Ƙofar Galadima.
Na'am, limamin Ƙofar Galadima. Yadda aka zo lafiya, Allah ya sa koma gida lafiya. Farman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu yi ƙoƙari mu amfani da wannan daman saboda yau Juma'a, kuma gashi a wata, a ranar Juma'a, kuma a babbar rana, a babban wata kuma. Saboda na lura akwai mutane da yawa, musamman tsofaffin nan da su ne aka fara zaman karatun nan tun shekaran da shehi ya fara tafsir. To wannan shekaran duk sai na ga wasu duk ban gansu ba. To dama ina jiran wannan ranar ta zo ne sai a ba shi garkuwan Zazzau ya musu addu'a, Maulana shehi shi sai ya cika a musu addu'a sosai don suna nan suna jira kafin mu je mu same su, amma ba yanzu ba insha Allah.
A ba barista ya
Na to. Bismillah.
Amin.
Ci gaba, bari mu ba Malam Saminu ya gaya mana na filin da za a yi.
Na'am. Alhamdulillah. A saurari na filfili da za a yi na yau.
Na filfilin da za a yi insha Allah.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin.
Yau Juma'a 7 ga watan Ramadan. Na filfilin yau insha Allah zai kasance kamar haka. A raka'a shida sallama uku. Raka'a shida sallama uku.
Raka'a shida sallama
Raka'a shida sallama uku.
Kamar jiya kenan, shi ma raka'a shida sallama uku.
Jiya ma.
Yau ma raka'a shida ne sallama uku.
Allah ya saka.
Amma kowace raka'a za a karanta Fatiha ɗaya, Kulliya ƙafa bakwai, sai Kul huwallahu ƙafa bakwai. Fatiha ɗaya, Kul ya ayyuhal kafirun ƙafa bakwai, Kul huwallahu ƙafa bakwai. So kuma akwai falala da malamai suka faɗa da dama, sun ce duk wanda ya miƙe da wannan sallah na yau zai kasance kamar ya yi sadaka ne da dinare 1000. Za ka da ikon da za ka yi sadaka, to kana son falalan wanda ya sadaka da dinare 1000. To Allah da kai rakoyin yau, raka'a shida sallama uku, Fatiha ɗaya, a kuliya ƙafa bakwai, kul huwallahu ƙafa bakwai, za ka samu ladan wanda ya yi sadaka da dinare 1000.
Allah ya saka.
Wannan shi ne insha Allah, kuma mu ce ya ba da raƙuma 100 kenan. To insha Allah, sannan bayan haka za a karanta ya muta ali ƙafa 100. Ya muta ali ƙafa 100. Da fatan Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya karɓa mana, Allah ya amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Saka da alkhairi. Malam Muhammad ya yi mana addu'a.
Istighfari 10, salati ga annabi 10.